الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفور يا رحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Muna gode ma Allah, muna yaba masa, muna jingina masa, muna neman taimakonsa, muna neman yafe muna kurakuranmu, ya kuma kare mu gabanin sharrin kawunanmu. Kuma ba haka mun shaida mun tabbatar babu wani sarkin da ya kamata masa biyayya da gaskiya face Allah. Muka tabbatar annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa Allah ne kuma manzansa ne. Sira da aminci Allah mai ɗimbi yawa ya tabbata zuwa ga wanga fiyayyen halitta. Kuma ba haka jama'a masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a kan shirin nan namu ƙarshen duniya. Jama'a, in ba ku manta ba, mun yi bayani game da alamun kiyama. Wayannan alamun kiyama yana daga cikinsu yawan kashe-kashe. Yana daga cikin alamun kiyama yawan kashe-kashe, domin annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa izan kiyama ta kusa za a yawaita kashe juna. In muka kalli yanzu a duniya irin haka ce faruwa. Mu kalli Siriya da su Iraq da makamancin haka, irin garnukan da akwai yaki, za ka samu mutum ya tashi ba zai mareta ba, zai wayi gari ba zai mareta ba, don saboda yawan kashi da makamancin haka. Yasa an samu hadisi ga annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan da Imam Muslim ya rawaito, Ibn Abi Shayba ya rawaito, an karbo ga Abu Huraira. Abu Huraira na ba da labari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqumu sa'atu hatta yakthura al-haraj. Qalu ya Rasulullah, wa ma al-haraj? Qala al-qatl al-qatl. In ji annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a yi tashin kiyama ba face haraju ya yi yawa. Sahabai suka tambayi annabi menene haraj? Annabi ya ce alqatl alqatl. Annabi ya ce kashe-kashe. Izan kiyama ta kusa mutane za su ta kashin juna ne, wanda aka kashe sa bai san laifin da ya yi ba, wanda ya kashin kuma bai san laifin da ya sa ya kashe wani, ya kashe mai shi ba. Wannan duka alamu ne na daga alamun kiyama. Wannan duka jarabta ne na daga ainihin jarabtun da aka jarrabci wannan al'umma da shi. Domin wannan al'umma al'umma ce da Allah ce jarabtansa don saboda kai ya azabtar da ita a kiyama. Bala akwai hadisin da aka samo ga annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan da Abu Dawud ya rawaito, Ahmad ya rawaito da wannan hadisi, Hakim ya rawaito shi, Albani ya ingantar da shi. An karbo ga Abi Musa al-Ash'ari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ummati hadhihi ummatun marhumatun laysa laha adhabun fil akhirah, adhabuha fid dunya alfitan wal zalazil wal qatl. In ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in ummati hadhihi ummatun marhuma. Annabi ya ce al'umma nan ga al'umma ce da ake tausayinsa, da ake jinkanta, al'umma ce da Allah ce jinkanta, laisa laha azabun fil akhirah, al'umma ce da bata da azaba a lahira, azabuha fid dunya, azaban sananan anan duniya ne. Cikin duniya za su wahala, za a jarabce su jarabta daban-daban don saboda ka a musu azaba a lahira. Azabuha fid dunya, sha annabi ya ce alfitan wazzalazil wal qatl. Annabi ya ce alfitan, fitina daban-daban. Allah zai jarabci wannan al'umma da fitinan da baya da iyaka. Wannan fitina za ta zo, ba gama da ita ba sabo kuma ya zo. Kullum sabon fitina mutum za ka gani a cikin rayuwa, ta ɓangaren rayuwanka, ta ɓangaren ainihin addininka, Za ka ga jarabta daban-daban daban-daban da Allah zai jarabce ka. Don saboda mesa? Don Allah ya kankare maka zunubai, don ka Allah ya maka azaba a lahira. Shi ya ce wazzalazil, da kuma yawan girgizan kasa. Mu dubi abin da ke faruwa a duniya, irin girgizan kasa da ke faruwa. Za ka ga girgiza ɗaya ya zo, mutane za su yi dubaɓin mutane za su mutu a cikin girgiza ɗaya. Sa'annan Annabi ya ce wal qatl. Sa'annan Annabi ya ce kuma da kuma kashe da kashi zai yi yawa a duniya. Wannan duka jarabta ne da kuma alama ne na daga alamun tashin kiyama. Annabi ya ce idan kuka ga wayan ga alamun, kusan cewa kiyama ya kusa. Yana daga cikin wayannan alamu da maluma suka yi bayani, suka ce taqarubuz zaman wa kathratu shuh. Suka ce ainihin kusan zamani, za a samu zamani yayi kusa. Nan maluma suka yi ƙoƙarin nuna mai ake nufi da taqarubuz zaman, suka yi ƙoƙarin nuna mai ake nufi da taqarubuz zaman. Maluma suka ce za a samu irin garnukan da ke da nisa, kamar da za ka ga kamar misali nan da Saudiya, mutum zai doki lokaci mai tsawo kafin ya tafi Saudiya. In zai balaguro zuwa ga Saudiya ko makamancin haka, zai doki lokaci mai tsawo kafin ya tafi. Amma yau za ka samu mutum zai tashi a nan, gobe shega ya kai a Saudiya. Wani ma wani garin ma in ka tashi a yau, gobe kana Saudiya. Haka ne za a samu garnukan da ke da nisa, shega garnukan sun kusa. Wannan duka alama ne na tashin kiyama. Wasu kuma suka ce a'a, lokacin ne zai ta tahiya da sauri, kaga lokaci na gudu, kaga shekara ya zama kaman wata, kaga wata ya zama kaman bakwai, kaga bakwai guda kuma ya zama kaman ini, kaga ini kuma ya zama kaman awa ɗaya. Don sananin yadda lokaci zai ta sauri, in ji annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ba da wannan labari a cikin hadisin nan da Imam Bukhari da Muslim suka yi rawaito. Abu Huraira na ba da labari. Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa, yana cewa ya taqarabu zaman wa yanqus al-amal wa yulqa ash-shuh wa yakthuru al-haraj. Qalu wa ma al-haraj? Qala al-qatl. In ji annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ƙarshen duniya zamani zai kusa, za a samu lokaci ba albarka. Kana nan kaga bakwai ya ce wayo, kana nan wata ya mutu, kana nan a ce shekara ya ce wayo, lokaci na gudu. Amma she kaga kuma wayan kusul amal, kaga kuma aikin mu baya da yawa, kaga lokaci na tafiya da sauri, kaga aikin mutum kuma yayi karanci, ba a aiki mai yawa. Domin mutum a lokacin da lokaci ce tafiya da sauri, ya kamata kai ma ka yi sauri, kana gaggauta duk aiki na alheri, ka yi gaggawa aikata sa, domin lokaci ba shi a hannunka, yana sauri. Sha Annabi ya ce wa yulqa shuh, she ga kuma she kaga rowa kuma yayi yawa a ban kasa. Ana neman arziki a taimaka ma addini, kaga mai arziki na nan yana tare da arziki, yana ga iya taimaka ma addini, arzikin zai kare. Wannan duka alama ne na daga alamun kiyama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da labari. Kaga yau me yasa musulmai a ce wahala? Don saboda masu arzikinmu ba su taimaka ma addini, rowa ya musu yawa, she ya bar addini ya koma baya. Kana ganin ga abin da ya kamata su taimaka, she ga mutum ba zai ciyar da arzikinsa akan hanyar Allah. Wannan duka alamu ne na daga alamun tashin kiyama da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna. Bal ma akwai wani riwaya daban da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi zance a kai, ya ce in aka kusa yin kiyama za a samu zamani zai kusa, a samu kasuwanni za su kusa, kamar yadda aka samu hadisi a wurin Imam Ahmad da Ibn Hibban sun rawaito da hadisi. Albani ya ingantar da wannan hadisi. An karbo ga Abu Huraira radiyallahu anhu qala, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa la taqumu as-sa'atu hatta tazhara al-fitan wa yakthuru al-kadhib wa tataqarabu al-aswaq wa tataqarabu az-zaman. Inji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce la taqumu as-sa'a, ba za a yi kiyama ba hatta tazhara al-fitan, face fitintinu Sun wasu a ban kasa. Fitina zai yi yawa a ban kasa. Za ka ga wannan fitina zai zo, ba zai kare ba face wani fitina kuma na bin bayansa. Ka dubi abin da ke faruwa a duniya a yau na fitintinun da ba su da iyaka. Sha'an nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa yakthurul kadhib, sa'an nan ya ce shi kaga ƙarya kuma ya yi yawa a ban kasa. Wata taqarabal aswaq, kaga kuma ainihin kasuwanni kuma sun kusa da juna. Sa'annan kuma zamani kuma ya kusa da juna, zaka ga zamani ya kusa da juna. Wayannan duka in ya nuna zuwa ga wani abu, ya nuna ne zuwa ga cewa mu san cewa kiyaman ya kusa, mu yi ƙoƙari mu yi aiki. Don saboda mesa? Don saboda kiyaman izan zai zo ba zai ma mutum shawara ba. Ya kamata mu'mini mai hankali, mai wayo, mai hazaka, ko da yaushe yana cikin shiri ne, yana gaggauta aikata duk aikin da ya san kaman aikin nan zai tsiratar da shi gaba Allah. Yana saurin ya aikata wannan aiki don saboda ya tsira a nan duniya ya kuma tsira lahira. Yana daga cikin wayannan alamu na tashin kiyama da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna, malumma suka ce yana daga cikin abin da annabi ya nuna shine intishar zina. Za a samu ƙarshen duniya, zina zai yi yawa a ban kasa, zina zai yi yawa a ban kasa, kamar yadda aka samu hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, Ahmed ya rawaito, an Anas bin Malik radiyallahu anhu yana ba da labari, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min ashratis sa'a. Annabi ya ce yana daga cikin alamun tashin kiyama. Sha annabi ya yi bayani game da ƙarancin ilimi da yawan jahilci. Sha annabi ya ci gaba har ya kai inda ya ce wa yadhhar zina, she ga zina kuma zina zai yi yawa, zina zai bayyana, ya bunƙasa, ya wasu a ban ƙasa. Ana zina ma ba san kamar ana zina ba. Sha annabi ya ce wa qillar rijal, kaga maza sun yi karanci. Yau in zaka duba duniya zaka ga maza suke da karanci. A ini in aka haifi mata 100, da wuya a samu maza 50 ko 60. Hatta ma likitoci sun tabbatar da wannan. Likitoci sun tabbatar cewa haifuwan da ake yi a hospital za ka samu cewa mata sun fi yawa a cikin wayan da ake haifa fiye da ainihin maza. Wannan duka alama ne na alamun tashi kiyama. Annabi ya ce mata za su yi yawa, maza su yi karanci, har ya zo ya kai inda mace ɗaya ɗaya 50 za su taru akan namiji ɗaya. Don sananin yawan mata, ga lokacin zina zai yi yawa a ban kasa, zina zai yi yawa a ban kasa. Alhali kuma zina mugun abu ne, yana daga cikin manya-manyan alfasha, bal shi ne babban alfasha. Abu ne da ya zama wani mugun abu ne da ce ba ta mutum rayuwa. Balma in ka duba don sanani yadda zina hasarinsa da ainihin bala'insa, shaida Allah ya haɗa sa da shirka a layi ɗaya a cikin Alƙur'ani. Allah na ce muna a cikin Alƙur'ani: azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurrima dhalika alal mu'minin. Annan Muhammad, Allah madaukacin sarki yana ce muna wai kaga mazinaci ba zai auri mace ba face na mace dan uwansa da ya zama mazinaciya, aw mushrika, ko macen da ta zama mushrika. Kaga a nan sai Allah ya hada zina ko mazinaci da ainihin mushriki, Allah ya mai da su ɗaya. Sa'annan kuma Allah ya ce kaga mazinaciya kuma ba za ta auri mutumin ƙwarai ba face wanda ya zama mai zina, face wanda ya zama mai zina ko mushriki mai shirka zai aure. Sha Allah ya ce wa hurrima zalika alal mu'mini, an haramta wannan ma mu'minai, ba aikin mu'minai ba ne. Zina mugun abu ne. Zina yakan tafiyar da arzikin dan adam, zina yakan tafiyar da mutuncin dan adam, zina yakan bata zurriya, zina yana rushe gida, zina yakan tafiyar da kunyan dan adam, zina yana tafiyar da tsoron Allah mutum, zina yakan tafiyar da haske a cikin zuciyar mutum, haskenka na ibada zina na share sa. Zina ce barin Allah ya yi fushi da kai, zina ce sabbaba ma al'umma yawan cututtuka daban-daban, ciwo daban-daban. Mu kalli yau a irin ababen da ke faruwa cikin kasuwanninmu da inda ake taro duka, Mu duba irin ababen da ke tafiya na ababen da ke afkuwa na tafiya na tsirara, mata su sa kayan da bai dacewa, su sa irin kayan da bai kamata su sa ba, suna cira zuwa ga zina. Mu dubi ababen da ke faruwa a cikin media, wasa'ilil ila na daga ainihin filin na porno da wasu ababen da bai dace ba. Duka hanyoyi ne na zina da ke bar al'umma ya koma ga baya. Jama'a, muna ganin lokaci ya yi halinsa, a nan za mu saya. Hada wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا غفور.